Fursunoni 51 da suka tsere daga gidan yarin Maiduguri. Mutane 10 sun mutu a hatsarin mota a jihar Jigawa. A jihar Kebbi kuwa za ku ji cewa mutane uku ne suka ce gagarinku bayan jirgin ruwa biyu sun samu haɗari a bakin fadamar Takalau da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Haka ma a ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Firayim Ministan New Zealand ya baiwa iyalan waɗanda aka ciwa zarafi a gidajen reno haƙuri. Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku labaran IMS Online TV. Yau muna Laraba, 11 ga Jumada Ula, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekarar 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai haɗi da rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Khadija Hussaini Digi. Hukumar gidan gyara hali ta Najeriya ta ce ta sake kama wasu fursunoni cikin waɗanda suka tsere daga gidan yarin Maiduguri na jihar Borno lokacin da ambaliyar ruwa da aka yi a watan Satumban da ya gabata. Kakakin hukumar Abubakar Umar ya shaidawa BBC cewa an samu nasarar sake kama 51 daga cikin mutane 271 da suka tsere. Ya kuma ce suna aikin haɗin gwiwa tsakaninsu da jami'an tsaro da dama, inda ya ce suna baiwa junansu bayanan sirri da zai taimaka wajen yin aiki. Lokacin da abin ya faru, fursunoni 271 ne suka tsere, yanzu mun yi nasarar sake kama 51 daga cikinsu, in ji Umar. Ya ce suna ci gaba da ƙoƙari wajen ganin sun kama waɗanda suka rage. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane 10 a wani hatsarin mota a ƙauyen 'Yan Fari da ke ƙaramar hukumar Taura na jihar. Lamarin wanda ya auku a ranar Talata 12 ga watan Nuwamba a daidai hanyar Kano Haɗejiya, ya kuma janyo jikkatar wani fasinja ɗaya. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar DSP Lawan Shisu Adam ya fitar ya ce lamarin ya afku ne lokacin da wata motar ƙirar bas da ta fito daga jihar Kano zuwa Haɗejiya ɗauke da fasinjoji 11 ta gauru da wata tirela har ta kai su ga jujjuyewa. Bayan afkuwar wannan lamarin, nan take direban motar tare da wasu fasinjoji tara da ya ɗauko suka mutu, in ji sanarwar. Bayan afkuwar lamarin, tawagar sintirin 'yan sandan reshen Taura da suka garzaya wajen, inda suka ɗauki gawawwakin waɗanda suka mutu zuwa babban asibitin Haɗejiya. Sun kuma ce sauran fasinja ɗaya da ya jikkata na samun kulawa a cibiyar kiwon lafiya ta Majiya. Yanzu kuma sai a jihar Kebbi, mutane uku ne suka ce gagarinku bayan jirgin ruwa biyu ya samu haɗari a bakin fadama Takalau da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Wakiliyarmu Saratu Muhammad na ɗauke da cikon wannan rahoton.
A wani haɗarin jiragen ruwa biyu da ya faru a fadamar Takalau da ke birnin Kebbi, tuni hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kebbi ke SEMA a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan hukuma Honorable Bello Yakubu Rilisco da kuma sakataren hukumar Alhaji Abubakar Abdullahi Tuleji. Aukuwar lamarin ya sa sakataren da ma'aikatan hukumar bada agajin gaggawa suka isa bakin fadama da ke shiyar Takalau da ke nan cikin garin birnin Kebbi domin ganin haɗarin ruwan da aka samu a ranar Litinin ɗin wannan mako a mashayar wuyan 'yan China, inda aka samu nasarar ceto mutane da dama, amma uba da ɗansa sun rasa rayukansu. Bayan haka an sake samun haɗarin ruwa a mashayar Muba da ke Takalau, inda wani matashi mai suna Abbas Saraju ya ce gagarinku. Sakataren hukumar bada agajin gaggawa Tuleji ya jajanta musu, inda ya yi addu'ar Allah ya Ubangiji ya gafarta musu ya karɓi shahadarsu. Ya yi kuma kira ga masu ta'ammali da jirga-jirgan jiragen ruwa domin kiyayewa wurin yi ma jirgi lodin kaya da mutane fiye da abin da jirgin ke iya ɗauka domin kaucewa irin waɗannan haɗurra. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV daga jihar Kebbin, Najeriya.
To, an gaida Saratu da wannan rahoton.
Duka dai a batun na ƙasashen ƙetare, Firaministan New Zealand ya ba da haƙuri a hukumance a dubban iyalan mutanen da suka fuskanci cin zarafi a jihohi da kuma cibiyoyin bauta da gidajen reno da asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa a cikin sama da shekaru 70. Firaministan Christopher Luxon ya shaidawa majalisar ƙasar cewa zaluntar yaran da kuma marasa galihu abu ne mai tayar da hankali wanda bai kamata ya faru ba. Ya ce, "Ina ba da haƙuri a madadin gwamnati ga dukkan wanda aka ciwa zarafi ko aka cutar da shi ko kuma waɗanda aka manta da su a lokacin da suke ƙarƙashin kulawar gwamnati. Ina neman afuwar dukkan waɗanda lamarin ya shafa a madadina da kuma madadin gwamnatin da ta gabata." Neman afuwar na zuwa ne bayan wani bincike da majalisar gudanarwa ya gano cewa ana cin zarafin ƙananan yara da kuma tilastawa iyaye da yaransu ga wasu, yayin da ake azabtar da wasu masu lalurar ƙwaƙwalwa da wutar lantarki. Masu kallonmu da sauraro, duka-duka iya labaran da muke ɗauke da su kenan a wannan ranar. Sai dai kafin sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun daga farko. Tun daga farko dai kun ji cewa an sake kama fursunoni 51 da suka tsere daga gidan yarin Maiduguri. Mutane 10 sun mutu a haɗarin mota a jihar Jigawa. A jihar Kebbi kuwa kun ji cewa mutane uku ne suka ce gagarinku bayan jirgin ruwa biyu sun samu haɗari a bakin fadamar Takalau da ke ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Haka ma a ƙasashen ƙetare kun ji cewa Firaministan New Zealand ya baiwa iyalan waɗanda aka ciwa zarafi a gidajen reno haƙuri. A madadin abokanan aiki na na sashen labarai na tashar IMS Online TV, ƙarƙashin jagorancin Yahaya Abubakar, sai kuma ni Khadija Hussaini Dige da na shirya kuma na karanto muku labaran nake cewa mu kasance lafiya.